Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa, kashi na 21. Goda ne ta shiga rerawa cike da farin ciki ganin Fatu tana jan jakarta za ta fice daga ɗakin. Godar da ke ƙara ruguza farin cikin Fatu, tana jin tamkar ta haɗiye zuciya ta mutu a wannan lokacin. Har ƙofar gida ne ta raka ta da gudar tana rawa tamkar wadda ake yi wa kiɗan kalangu tsabar murna. Yau sai na yi barci har da munshari. Allah ya raba mu da mugun iri a cikin gidanmu. Gayyar arna a filin idi. Kanzal Fatu bata ce mata ba, kamar yadda bata juyo ba. Haka ta dinga tafiya tana jan jaka tana kuka har ta isa bakin titi. Taxi ta hau wadda ta kai ta har ƙofar gidansu. Kuɗin ma wani yayanta ne ya biya don bata da kofi cika a jikinta. Kuka sosai ta dinga rusawa a gaban iyayenta, ‘yan uwanta yayyu da ƙannanta, saboda ba su yi mamakin ganinta ba, kamar yadda ba su ji haushin zuwanta ba. Sai da suka bata lokaci ta rage zafin zuciyarta, sanin ta sanar da su abin da ya faru, tare da miƙa wa mahaifinta takardar sakin da Suleimani ya rubuta mata. Alhamdulillah, shine kalaman da mahaifinta ya yi ta nanatawa kafin ya ce, dama ni na sani idan masara ta yi zafi ita ke fashewa da kanta. Shi yasa muka barki da su muka zuba miki idanu har muga ƙarshen tafiyar. Sai kuma gashi ba a yi dogon zango ba, gayyar ta gama watsewa. To ki sani wannan wahalar da kika sha ita ce tukuicin rayukanmu da kika bata a sanadin soyayya, saboda mun haife ki a lokacin da babu wanda ya taimaka mana sai Allah. Mun raine ki babu dare babu rana, mun hana kanmu barci don mu saka ki farin ciki, mun baki kulawa babu ko sisin kowa har zuwa lokacin da kika girma kika bijire mana. Ta yaya Allah zai barki ki ji daɗi a gidan wanda kika kunyata mu akan sa Fatima? To ki ɗauka Allah yana son ki ne, shi yasa yayi gaggawar yan taki daga fushin iyayenki. Ubangiji ya sa hakan shine mafi alkhairi, amma ki sani har yanzu fa akwai sauran rina a kaba. Duka ɗakin aka zuba masa idanu saboda kowa yana jiran ya ji me zai faɗa. Duk da alamunsa ya nuna babu wata matsala, komai ya wuce. Sai da ya gyaran murya ya kalli kowa ɗaya bayan ɗaya, sannan ya sake cewa, za mu taimake ki da abinci da abin sha, sannan mu baki suturar ɗaurawa, amma ba za mu taɓa zama da ke a cikin gidan nan ba. Duk inda zaki je kina da iko da girman da zaki yi rayuwa ko babu mu. Nauyinki da mijinki ya sauke wa kansa yanzu mu ne za mu ɗauka. Sai dai ba za mu taɓa yafe miki laifin da kika aikata mana ba har sai kin yafe yarki ga Zabarmawa gaba ɗaya. Ma'ana ba za ki sake waiwayen inda kika baro ta ba. Kirjin Fati ne ya buga cikin rawar baki ta fara yunƙurin magana, ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu yana cewa, ba na son jin komai daga bakinki. Wannan shine hukuncin da na yanke, saboda ina so ki ji irin ɗacin da muka ji a lokacin da kika gudu kika tafi kika bar mu da kuncin rabuwa da ke. Sannan kika haɗa da watsa mana ƙasa a cikin idanu ba tare da kin dubi girman halin da kika sanya mu a ciki ba. Ta ce, dan Allah baba, kin ga na gama magana Fatima, idan baki amince ba za ki iya komawa wurin ɗiyarki don kin fi mu sanin hanyar gidan. Daga haka ya miƙe ya fice daga ɗakin inda ya barta tana raba idanu, yayin da mahaifiyarta ta bi bayansa ita ma. Sauran ƴan uwanta ma ɗaya bayan ɗaya suka dinga zare jikinsu suna ficewa. Kuka ta sake fashewa da shi iya ƙarfinta, cike da tunanin halin da ta bar Nur a hannun Nene. Sai dai a lokacin da ta tuno ƙaunar da Suleimani yake yi mata, sai ta ji wani sanyin daɗi ya ratsa zuciyarta, don tana da sanin cikakken iko akan cewa matuƙar yana raye ba zai taɓa bari rayuwarta ta lalace ba, kuma za ta samu kulawa fiye da wadda ta samu a wurinta, don koda suna tare komai na hidimarta shine yake yi. Tsakaninta da ita shayar da nono ne kawai. A lokacin da aka yaye ta kuma hatta barci tare suke yi. Yadda ta shaku da shi ba ta yi irin wannan sabon da ita ba. Wannan tunanin yasa ta ji zuciyarta ta nutsu da barin Nur ko dan iyayenta su yafe mata. Gashi in ji babanmu ya ce ki hau abin hawa ki koma wurin yarki, kuma idan kina buƙatar wani abu ki zo ki sanar da shi, zai taimaka miki. Sororo ta yi idanta akan ƙanwarta, zuciyarta tana harbawa saboda sanin wane ne mahaifinta da kalolin hukuncinsa ga 'ya'yansa idan suka yi masa laifi. Tsam ta miƙe bayan ta karɓi kuɗin ta nufi hanyar ɗakinsa. Ƙirjinta yana dakan lugude, ta isa gabansa ta duka kanta a ƙasa ta yi magana cikin raunananniyar murya tana cewa, na aminta zan zauna a gidan nan kuma cikin ahalina baba, sannan na yi alƙawarin barin 'yata ga Zabarmawa kamar yadda ka shar'anta. Da yaddar Allah ba zan taɓa waiwayanta ba har zuwa lokacin da zaka bani damar yin hakan a bisa amincewarka. Da waɗannan kalaman ta goge laifin da ta aikata, cike da farin ciki ya dinga sanya mata albarka. A cikin kwanaki kaɗan ta fara dawowa cikin hayyacinta. Dama fushin mahaifinta ya tsananta ne saboda ganin yadda ta lalace, gaba ɗaya ta fita hayyacinta don wahalar da Nena ke gana mata ta hana ta kumari, kuma ta tsotse asalin yadda jikinta yake. Da ido ma za a gano mahaifiyarta ta fi ta kyawun kallo da kwarjini ta ko'ina. Rashin nutsuwa da kwanciyar hankali ya sa ta tsofe gaba ɗaya, ta koma wata bagidajiyar ƙarfi da yaji. Amma a cikin ɗan lokaci ta dawo hayyacinta. Kulawar take samu a gidansu ta goge tambarin wahalar da Nena ta goga mata. Asalin kyawunta ya ƙara fitowa, fatar ta ta koma tamkar a mintsine ta jini ya fito. Fatu farar buzuwa ce jajir ga dogon hanci, dirin jiki ma babu ta inda Allah ya rage ta, ta koma gwanin sha'awa da burgewa ga mutane. Duk inda ta ratsa kallo yana kanta. Hakan ya Sa tun kafin ta gama idda manyan mutane suka fara kaman aurenta tsakanin 'yan kasuwa da sarakuna, bayan ma'aikatan gwamnatin da suke ta nuna zalamarsu na son aurenta. Dukkaninsu sun shiga takarar gwada bajintar neman sa'a, amma ko kaɗan babu wanda ta ji zuciyarta tana so a cikinsu. Ganin haka mahaifinta da kansa ya zaɓa mata wani buzu ɗan uwanta, amma mazaunin ƙasar Kamaru. Kuma ya yi hakan ne saboda yana so ta yi nesa da gida don ta rage damuwar rabuwa da 'yarta, har da takaicin sakin da Nena ta sanya Suleimani ya yi mata, saboda ya sha kama ta tana kuka a ɓoye ba tare da ta sani ba, kamar yadda duk dare ba ta iya bacci sai ta yi kukan rabuwa da ɗiyarta. Saboda halin Nene ya sa ta cire wa kanta son zama da Suleimani ko da su biyu ya rage a cikin duniya. An yi shagali sosai a bikin aurenta da Hassanu saboda saurayi ne kuma ya so ta tun tana budurwa. Hasali ma shine mijin da mahaifinta ya zaɓa mata a lokacin da hankalinta yake kan Sulaimanu. Kasancewar soyayya ba ta tsufa, ƙiyayyar da ta nuna masa a baya ba ta hana shi dawowa cikin jerin masu buƙatar aurenta ba. Bayan an ɗaura aure ya kwashi ta zuwa Kamaru, ta bar Nijar cikin kewar ‘yarta da take kwana tana tashi da ita a cikin zuciyarta. Ita kuwa Nur, a ranar da Nene ta raba auren iyayenta, wuni da kwana ta yi tana kuka, majina shaɓe-shaɓe har sama rigarta, sannan riƙe da hannunta da ya kumbura tamkar mulmulalliyar doya, saboda Sulaimanu bai dawo gidan ya kwana ba kamar yadda ya saba. Nena kuma ƙyale ta ta yi tana ta kuka ba tare ta damu da kumburin da ta gani a hannun nata ba. Yayyin Sulaimanu ma da suka so ɗaukar ta hanawa ta yi, a cewar ta babu inda za a je da ita, ko mutuwa za ta yi a ɗakin nata za ta kwana. Tunda iyayenta sun koya mata munafurcin tsoronta, babu damar ta ji muryarta ko ta hango ta sai ta firgita tana neman maɓoya. A saman siminti ta kwana tana shashsheka babu shimfiɗa, amma a cikin barcin ma idan ta motsa hannun sai ta yi ƙara tare da kiran suna Abi kamar yadda take kiran Sulaimanu. Sai da safiya ta waye sannan Nene ta saka aka kawo mai ɗori ya gyara mata karayar, inda ta ci kuka har muryarta ta disashe tsabar zafin da hannunta yake yi mata. Nene ta shiga dingure mata kai tana faɗin, ai tun da iyayenki suka yi sanadin zuwanki duniya sun saya miki wahala da kuɗin su, ina nan da ke sai na ga uban da zai ƙwace ki a hannuna. Ba tsoro nake ji ba, ko mutuwa kike yi kina dawowa sai kin zauna a cikin ɗakina. Bari kuma Sulaimanin ya dawo, shi ma na ga ƙarshen rashin mutuncinsa. Abu kamar wasa Sulaimanu bai dawo gidan ba har tsawon sati ɗaya. Tun ana kallon abin ba komai ba har aka shiga neman sa inda ake tsammanin zai je. Tun Nena ba ta nuna damuwa a fili har ta koma furtawa tana sambatun faɗin, ni Sulaimanu zai yi wa haka dan na ce ya saki ɗiyar buzaye, to ya je duk gidan uban da zai je, ina nan zai dawo ya tarar da ni a inda ya bar ni. Kamar almara kuwa tana gama faɗan maganar ya daro gidan tamkar an yi masa kiranyi, kai tsaye gurin ɗiyarsa ya nufa saboda hangota da ya yi a ɗakin Nene. Ga kwanan abinci gabanta tana kuka saboda Nene ta gama dungure mata kai cike da jin haushin duk lokacin da ta bata abinci bata ci, sai ta bar wurin sannan take sakewa ta ɗan tsakura ta bar mata saura. Ita ko ta ce babu inda za ta je sai dai yunwa ta kashe ta a yau, idan har sai ta bar wurin ne za ta ci abincin. Hawaye Suleimani ya shiga sharewa duk da sun kasa barin saman fuskarsa saboda ganin ɗorin da ke hannun ɗiyar tasa da yanda ta rami a iya sati ɗayan da ba sa tare. Rungume ta yayi a jikinsa tsantsan, ganin ita ma ta rungume shi bayan ta fashe da kukan murnar ganinsa. Wallahi tunda ba gidan mutuwa ba ne ka daina yi min irin wannan kukan Sulaimanu. Kanzil bai ce mata ba illa ɗaukar Nur da yayi yana kuka ya saba ta a kafaɗa da niyyar ficewa daga gidan. Gabansa ne na tasha tana muzurai ta riƙe kugu ta ce, dama can kai nake jira ka dawo na sanar da kai babu inda yarinyar nan za ta zauna wanda ya wuce gidan nan, don haka kada ka yi gangancin mayar da ita hannun uwarta, don wallahi ta gama riƙonta har abada. Idan kuma ban isa ba ga ta nan ka kai ta gidan buzayen magani. Sulaimanu kam goge hawayen Nur kawai ya dinga yi har ta dire zancen nata, bai iya furta mata komai ba. Ya zauna bakin barandar ya ɗora Nur akan cinyarsa. Biskit da chocolate ya fitar daga aljihunsa yana bare mata ledar ya bata a baki, sannan ya mika mata a hannunta mai lafiya. Bayan ya saka gefen rigarsa ya goge mata hawaye da majinar da suka yi face-face akan fuskarta. Cikin sauri Nur ta ɗaga biskit ɗin tana ajiyar zuciya. Nena ta ja gefe tana kallon su, ranta kufule ganin ya ki cewa da ita komai. A gaban ta Nur ta cinye katon biskit ɗin bayan madarar da ya dinga zuba mata a hannu tana lashewa. Sannan ga ruwa a gefensa yana bata tana sha, sai da ya tabbatar cikinta ya ɗauka sannan ya miƙa mata hannu suka kashe tare da lakuce mata hanci suka koma dariya. Takaici ya sa Nena isowa wurin ta kwashe sauran biskit ɗin da sauran tarkacen ta miƙa wa yaran da ke wurin suna kallon su. Cikin matsanancin fushi ta fara sauke masa zantuka, ai ba ita kaɗai bace yarinya a cikin gidan nan, don haka ta gama cin su ita kaɗai. Daga yau ko mai ka siyo mata sai dai ka haɗa da sauran yaran, idan kuma ba haka ba ita ma ba zan bari ta ci ba wallahi. Kuma mu zuba ni da kai mu gani dan halas ka fasa. Ɗakin ta kawai ya shige ba tare da yayi magana ba, dan ya fahimci kirs take jira ya ce wani abu ta yi masa mummunar fassara. Kan gadonta ya kwantar da Nur, sannan shi ma ya bi gefe ya kwanta. Zuciyarsa cike da takaicin barin yarsa a cikin wannan wahalar har tsawon kwanaki.
Dan bai yi tsammanin Fatu za ta bar ta a cikin gidan nan ba. Hakan yasa tun da ya cire kafa ya bar gidan bai saka ran dawowa a kusa ba, sai da ya ji labarin yarsa tana gidan, Nena ta hana Fatu tafiya da ita, sannan ya dawo babu shiri. Saboda har ya fara shirye-shiryen barin ƙasar Nijar zuwa Najeriya da niyyar fara kasuwancin da zai rage masa bakin cikin rabuwa da matarsa, amma ya saka wa ransa yin kasuwancin duk da haka ta faru, saboda tsaron Nur da rainanta ba zai rage shi da komai ba, ballantana ya cire masa karsashin neman abin da zai yi mata hidima tukuru. Satinsa 2 a cikin gidan bai je ko ina ba, sai da ya tabbatar hannun Nur ya warke sannan ya fara shirin tafiya, amma kafin lokacin ya sha artabu da halin Nene, dan ya rufe idon saruf ya hana wa kansa ganin abin da zai taɓa lafiyar diyar tasa. Ko faɗa Nene ta fara yi wa Nur, ɗauke ta yake yi su fita ƙofar gida, da gangan yake mayar da kansa daidai shekarunta dan kawai su yi wasa. Yaran gidan ma hana ta shiga cikin su yake yi, gudun a dake ta ta yi kuka. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci har ƙiba sai da Nur ta yi, sannan walwalata ta dawo ta saki jikinta kamar ba ita ba, saboda abinci ma a kwano ɗaya yake ci da ita, hannunta hannunsa. Sai ya tabbatar ta ƙoshi sannan yake sakin jiki ya take cikinsa. Ranar da zai tafi Najeriya ya so zuwa da ita, amma saboda bai taɓa zuwa ba kuma bai san yadda wahalar zirga-zirgar za ta kasance ba, dole ya bar ta a gidan bayan ya baiwa matar babban yaya kula da ita a ɓoye ba tare da Nena ta sani ba. Har kuɗi ya bar mata ta dinga saya mata kayan kwalam kamar yadda yake yi mata ko da yaushe. Kwanansa 2 a can ya dawo saboda hankalinsa ya kasa kwanciya da irin riƙon da za ta samu a bayan idonsa. Sai dai ganin yadda ta saki jikinta da yaran gidan ya sa ya ji a ransa zai iya barin ta ya dinga zuwa yana dawowa. Duk da Nene bata bar halayenta ba, dan jefi-jefi tana dukanta ko ta dungure mata kai. Hakan ya sa ta fi zama cikin yaran gidan. Matar babban yaya ba ta bari yaran su dake ta, tana yi wa yaran jan kunne a ɓoye tare da dabarar cewa duk wanda ya saka ta kuka Suleimani ba zai saya masa biskit ba idan ya dawo. A hankali rayuwa ta ci gaba da shurawa har zuwa lokacin da Suleimanu ya saka ta a makarantar kuɗi mai haɗe da Islamiyya. Idan ta je tun safe sai ƙarfe 6 na yamma motar makaranta take kawo ta har ƙofar gida. Nena ta yi faɗa sosai akan dan me bai saka ta inda sauran yaran suke zuwa ba. Ya ba ta haƙuri da cewa saboda makarantar tana haɗe da Islamiyya ne shi yasa yake santa. Da haka ya rufe mata baki ta haƙura da zancen. Wasa-wasa kasuwa ta buɗe wa Sulaimanu, albarka ta shiga cikin nemansa sosai. Duk abin da ya taɓa sai ya ninka kuɗinsa. Tun yana bin wasu Najeriya har aka kai lokacin da shi yake tafiya da kansa yayi sayayyarsa ya dawo gida. A hankali ya dinga tara kuɗaɗensa yana sayan kadara a ɓoye bayan hidimar da yake yi wa Nur tun daga kan makaranta har zuwa abin da ya shafi sutura da sauran bukatun Nene waɗanda ya ɗora wa kansa. Duk da bata gani, yi kawai yake yi don neman lada ga Ubangiji, saboda koyaushe haushin abin da yake yi wa Nur take yi. A cewar ta wahalar da kansa yake yi da santa sangarce a banza, amma hakan bai hana shi kulawa da ɗiyarsa kai da fata ba. Yayin da rashin jituwa ya ƙara samun matsuguni tsakaninsa da Nene, ko kaɗan ba sa shan inuwa ɗaya, musamman idan Nur tana wurin, don komai sai ta mayar da shi laifi ta yi magana, sai dai idan idanta bai hango abin ba. A cikin hakan Nur ta fara mallakar hankalinta, Nena kuma ta fara ƙorafin a cire ta daga makaranta tunda ta fara girma, kada malamai su lalata ta ba a sani ba, gudun ta jawo musu abin kunya a gari su shiga bakin duniya. Suleimani ya tabbatar mata makarantar tana da tsaro kuma babu abin da zai faru da ita sai alkhairi, dan ya yaba da makarantar sosai duba da yadda take samun karatu. Ko da yaushe kwakwalwarta tana ƙara washewa. Sannan ba ita kaɗai bace ɗiya, akwai yara mata da yawa ɗiyan masu kuɗi, wasu ma sun fi ta girma. Bugu da ƙari, duk yaran gidan ta fi su gane karatu, ko darasi yake musu ita take fin kowa cinye maki. Idan Nena ta ji labari ta dinga cewa son kai ne kawai irin nasa, babu yanda za a yi a ce ta fi kowa ƙoƙari a cikin wannan gida. Wannan dalili yasa wasu lokutan take hana ta zuwa makarantar, aiki har na ƙirƙira sai ta nemo ta sanya ta, duk dan kada ta je makaranta, saboda har cikin zuciyarta ta gaji da ganin tana zaryar fita da sunan zuwa makaranta. Sai da hukumar makarantar ta sanar da Sulaimanu ta rage zuwa makaranta, sannan ya yi wa abin tufkar hanci. Ya ce wa Nene, malamai sun ce duk ranar da bata je ba za su zo har cikin gidan su tafi da ita. Bayan an gama wannan matsala ta koma kan ƙawayen Nur da ke zuwa gidan, korar kare take yi musu da ice kamar wata mahaukaciya, don ba ta son kowa ya raɓe ta sai dole. Tun Nur tana kuka tare da jin haushin abin da take yi wa ƙawayen nata, har ta koma sanar da su su daina zuwa gidan, Nena ba ta son kowa ya zo wurinta, domin sarai tana gane mai santa da mai kyararta a lokacin. Wannan dalilin ne ya ƙara jawo mata sabuwar ƙiyayya a gurin Nene akan dan me za ta dinga yi mata ƙarya mutane suna zaginta a banza. Wani lokacin abinci ma hana ta take yi, saboda horon ba ta wuni a gida sai yammaci take dawowa. Idan kuma ta sanya ta aiki tana nuna mata ta gaji, wai ta bari sai ta huta. To idan ta yi sa'ar riƙe ta sai an shiga tsakaninsu, tsabar duka da mangarin da take sha a hannunta har ta saba. Lokacin da Nur ta gama primary tana da shekara 12 a duniya. Zuwa lokacin makeran 'yan matanci ya fara fitar da halittunta waɗanda ke ƙara mata kwarjini da haiba tun a lokacin kafin ta zamo cikakkiyar budurwa. Nena ta so kar ta shiga sakandare ta tsayar da karatun a huta. Suleimani ya nuna shi karatu mai zurfi yake.
So diyarsa ta yi, dan yana so ko bayan ransa ta riƙe kanta ba tare ta dogara da kowa ba. Abi, har yanzu mamata bata zo Najeriya ba? Tambayar da Nur take yi masa kenan a duk lokacin ta shiga damuwa. Idan yaran gidan suka yi mata gorin rashin uwa, yakan ce, "Ki yi haƙuri, kin ji, duk lokacin da ta zo za ta neme ki." Amsar da yake bata kenan a duk lokacin da ta yi masa zancen Fatu, saboda shi kansa yana cike da jin haushin yadda auren nesa ya sa ta wofintar da diyarta, sannan a cikin danginta babu wanda ya waiwaye ta. Wani lokaci ko yayi niyyar kai ta, tsoron abin da za a yi mata a can yake dakushe masa kuzari. Idan na faɗa musu kai ne abina kuma kai ne mamata, ba sa yarda, sai su yi ta ce min su iyaye biyu gare su, ni kuma kai kaɗai ne babana, mamata kuma ba ta so na. Mamarki tana son ki sosai fa a lokacin da kina ƙarama, har kuka take yi idan baki da lafiya. Tafiyar da ta yi ma bacci kike yi, shi yasa bai tafi da ke ba. Amma Abi, dan Allah me yasa baka tayar da ni ba muka tafi tare da ita? Shiru kawai yake yi mata tare da ɗauko wata maganar daban a ƙoƙarinsa na son kore maganar. Tana aji uku a sakandare ne ta jawo wani gagarumin hargitsi wanda ya jawo faɗa har da kokawa a tsakanin Suleimani da ƙaninsa Musa, saboda wani ɗan makarantar Sunur da yake nacin santa ya kawo mata wasiƙar soyayya har gida. Dan tun a makarantar ya bata amma ta ƙi karɓa, sannan ƙawayenta ma da ya ba suka ce babu ruwansu. Tsautsayi ya saka shi zuwa har ƙofar gidan, ya tura wani yaro kiranta da sunan wani malamin su ne ya zo ta fito ta karɓi saƙo. Jikinta yana rawa ta jawo hijabi ta fito, ƙirjinta yana bugawa. Ganin yaron ya sa ta haɗe fuska tare da rungume hannu a ƙirji tana aika masa harara. Tsabar tsaurin ido irin na tashan balaga ya iso har gabanta ya cusa mata takardar a hannuwanta da ke naɗe akan ƙirjinta. Daidai lokacin da Nene ta fito ta yi arba da shi har da mutsutsuke idanu saboda ta tabbatar da abin da idanuwanta ya hango ba gizo ba ne. Ihu ta fasa hannu bibbiyu ta dafe kai tana kwala wa Sulaimani kira. Sai dai kafin ya iso Musa ya riga shi zuwa wurin yana tambayar lafiya. Da hannu ta shiga nuna masa Nur, bakinta yana rawa, ta koma kan ɗan makarantar tas tana faɗin, "Ƙirjinta fa yake taɓawa Musa, da ido na na gani, ba wani ne ya bani labari ba. Dama can an sanar da ni abin da take yi kenan a makaranta. Yan iska take haɗuwa da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ƙare maganar cikin ɗaga sauti tare da rufe Nur ɗin da duka iya ƙarfinta. Musa ma yayi tsalle a fusace ya fusgo bulalar darbejiya da ke ƙofar gidan ya dinga haɗa su duka su biyun yana ta sauke musu ƙwanji. Ihu Nur ta dinga yi tana kururuwar kiran sunan Abi saboda yana gidan bai fito ba. Ko da Suleimani ya ƙaraso wurin, Musa ya yi mata dukan da shatin bulalar ya fito ruɗu-ruɗu a gefen fuskarta har ƙwayar idanuwanta ta haɗa jini nan take. Ransa a ɓace ganin irin dukan da Musa yake yi musu ita da yaron babu ƙaƙƙautawa, tamkar an bashi umarnin sauya musu halitta. A kufule ya fara kai masa naushi a muƙamuƙi babu ji babu gani. Kafin ka ce mai ya fitarwa da Musa jini ko kawai rincaɓe tsakaninsu. Sai kai wa juna bugu suke yi, mutane suka taru suna kallo. Masu ƙoƙarin rabawa suka shiga tsakaninsu dan Sulaimanu ya kai shi ƙasa ya makare har yana ƙoƙarin kai shi lahira. Cikin ɗan lokaci Musa ya shiga yin taron wahala. Nene ta fasa uwar ƙara tana kururuwa a kawo mata agaji, Sulaimanu zai kashe mata Musa. Da ƙyar aka karɓe shi a hannunsa yana nishi. Nene ta hautsi ne wa Nur albarka tare da bayanin abin da ya yi silar kawo rigimar ga mutane. Bayan an raba su ta ƙara da cewa, "Ban taɓa yarda da maganar da ake sanar da ni akan wannan yarinyar ba sai a yau. Saboda a gaban idona na hango hannun mugun yaron nan a jikinta, ita ko ta tsaya sai limshe idanu take yi. Nene, ki daina abin da kike yi, babu kyau, kuma Allah ma ba zai bar ki ba. Yarinyar nan kin fi kowa sanin halinta dan ke ce kike tare da ita a koda yaushe. Saboda haka ni na yarda da diyata kuma ba za ta taɓa aikata abin da kike faɗa ba. Kana nufin ƙarya nake mata kenan ko Sulaimanu? A yi abu a gaban ido na sannan ka ce ba za ka yarda ba? To ko kai ban ita da alaƙar da ke tsakaninka da ita ba. Don haka tunda ka ce baka yarda ba, kai ne ka fara lalata ta. Shi yasa wannan yaron ya ga hanya. Idan ma ita ce aka ci ta koya masa take ƙoƙarin yi masa fyaɗe, to ba zan Musa ba. Ashe shi yasa ka ƙi yin aure mana, tunda ka san abin da kuke aikatawa a ɓoye." Kai kawai Sulaimani ya dafe tare da girgiza kan nasa, hawaye yana zarya akan fuskarsa. Nuna kansa ya fara yi, hawaye yana fareti a fuskarsa yana cewa, "Ni ne nan zan yi lalata da ɗiyata ne? Kwarai kuwa kai ɗin fa, dan alamu ya nuna kai ne kake ɗaure mata gindin yin iskanci saboda ka koya mata komai tun tana yar ƙarama, sannan ka bata lasisin yin abin da ta ga dama. Shi yasa idan kuka shige ɗaki sai dare ya raba kuke rabuwa. To yau asirinku ya tono, daga yau mun gano iskancinta na gado ne, kuma ubanta ne ya fara ɓata mata tarbiyya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba ne ne." Kafin ya karasa ta katse shi da faɗin, "Ba na son jin komai daga bakinka, asirinku ya toni kai da ita." Sai da ya ɗauki mintuna yana kallon Nene, hawaye bai daina bin fuskarsa ba, a ransa yana jin ina ma ba ita ce ta haife shi ba. Sannan ya juya cikin zafin nama ya koma cikin gidan. Nene da Musa suka shiga zagin Nur da kalaman aibatawa iri-iri. Mutane suna ta ba su haƙuri yayin da wasu suke Allah wadai da abin da suke aikatawa. Ita dai Nur tana tsugunna a gefe tana kuka tare da sosa inda bulolin Musa suka fasa mata jiki tsabar zafi da raɗin da take ji. Jim kaɗan bayan shigar Sulaimani cikin Gidan ya fito ɗauke da jakunkuna, ta Nur ɗaya tasa ɗaya. A cikin matsanancin fushi ya dire su ɗan nesa da ƙofar gidan, sannan ya dawo. Idan su ne a kansa cike da mamakin ganinsa da jakunkuna har guda biyu, saɓanin yadda ya saba tafiya da ƙwaya ɗaya tal, har zuwa lokacin da ya isa inda Nur take rakuɓe, ya miƙar da ita tsaye, ya dinga jan hannunta ba tare da ya ce komai ba. Me kake nufi, Sulaimanu? Ina za ka je na ga ka ɗauko jaka har guda biyu? Banza ya yi da ita kamar bai ji ta ba, yayin da ya duka ya ɗauki jakar Nur ya ɗora mata a ka, tasa kuma ya riƙe a hannu. Tare da jan hannun Nur suka fara tako za su bar wurin. Nena ta biyo su cikin sauri da tashin hankali tana faɗin, "Wai ba magana nake maka ba kake ƙyale ni? Nace ina za ka je da ita?" Bai tsaya ba kuma bai juya ba, ballantana ya ce wani abu. A haka ya dinga tako cikin sauri yana jan Nur har suka ɓace wa ganin Nena da Musa. Dan shi ɗan makarantar tasu tuni ya fece tunda ya fahimci illata su Musa yake ƙoƙarin yi da gaske. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.